Gaskiya ne, wannan fitacciyar 'yar TikTok ɗin nan wanda aka fi saninta da suna Rahama Sa'idu, shagonta ya kama da wuta kamar yadda kuke gani ga bidiyon na sa muku a daren yau kenan, watan daren Alhamis ɗin nan kenan, shine shagonta ya kama da wuta. To a wannan dai bai zama abu na farko ba, saboda a kwanakin nan ana ta ɗan cece kuce akan maganan shagon da har ta fito social media take magana. Yau kuma sai gashi Allah ya jarabci wannan shagon nata kuma da kama da wuta, kamar yadda wasu daga ta gurin suka gani, kuma wani ban Allah ya magana ta abin da shi ya gani. Amma mu saurari bidiyon nasa mu ji me yake faɗa ma.
Ko ba haka ba ne ba? To amma ba sun gama rusau sun tafi. Daga ƙarshe an gama rusau, ita ma wacce suka ruguje wa kayanta ta zo ta kwashe kayanta, komai da komai ta tafi. To akwai makocinta kuma a gefensa, shi ma wanda aka ruguje masa abubuwansa, ya zo yana kwashe abubuwansa. To an kira masu walda. To masu walda sun zo suna walda, sakamakon abubuwan da aka faffasa da yamma, ka gane, shine abun walda ya samu ya tsalla cikin abu ya kama da wutan nan. Amma ba wani ne kunna wutan nan da gangan ba, ko wani ya samu wani abu ya kunna, ko dan a cuce ta ko dan a cuci wani na kusa da shi. Wuta ce ta kama kuma saboda ana walda ta kama, ba wani ne zo an daga hannunsa ya sa ya kunna musu wuta ba.
To idan na fahimci, ba wasu waɗanda ake zargi kai dai?
Da tun safe muna nan gurin, ba inda muka bi, gaskiya ba wanda ya sa wuta. Walda ake, wuta ta ɗisa a ciki saboda kasa.
To Allah ya kiyaye na gaba. Ga duk wani wanda yake amfani da CapCut, wanda kuma yake buƙatan duk wani features na CapCut kamar irin su background remover da irin su editing apps da wasu abubuwa wanda ya shafi CapCut features nasa kenan, muna sayar da shi a ₦3,500. Za mu iya baka monthly subscription na ₦3,500 ɗin ku, da ku same shi har wata ɗaya cikakke ba tare da samun tangarɗa ba. To ita kuma wannan baiwar Allah, Allah ya kiyaye na gaba, Allah kuma ya ƙara mata arzikin da za ta rufa abin da ta yi rasa. Allah ya samu dace.